Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo masu fashin baki, masana ko wasu majibanta al'amura domin tattauna wani maudu'i wanda ke da muhimmanci da kuma tasiri ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Har yau dai muna nan cikin rikita-rikitar canjin shekar nan ta gwamna Bello Matawalle, inda muka samu karɓar bakuncin daraktan watsa labarai na tafiyar nan ko kuma sabon shirin nan na siyasa na Matawalle Project, wanda ke shiri ne wanda aka kirkiro na ci gaba da yada manufofin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Matawallen Maradun, da kuma yadda ake ganin salon mulkin shi yake ƙoƙarin kawo sauyi ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Darakta na kula da watsa labarai ba wani ba ne, Cika Abubakar Kigan, yana nan ɗakin domin yin raddi ko kuma da martani ga kalaman wasu 'yan jam'iyyar APC wanda aka isko, wayanda suka yi musamman na nuna rashin gamsuwar da suke da ita ga tsarin yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya shiga ita jam'iyyar ta APC. A ba tare da bata lokaci, mu ne maka barka da shiga wannan shirin namu na Tiryan Tiryan.
Barka ka dai.
Sunana Anas Sani Ankani, zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa. A kwanan baya ko kuma kwana 2 zuwa 3 kun zo na a kungiyance, to kuma sai gashi ka sake dawo a keɓance, kuma ina ganin bai rasa nasaba da ila kun saurari hirarrakin da wasu cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da kuka tarar suka yi, wanda kuna ganin kila ba daidai ba ne a ce sun yi su, ko kuma zai kawo jakka baya ga wannan tsari na yunkurin sulhu da ake ƙoƙarin. A wai yanzu a wani matsayi ake game da maganar sulhun nan? Sun kun yadda kun aminta da tsare-tsaren su, ko kun ɗauki wasu matakai na ƙoƙarin cewa an yi sulhu domin a haɗa kai a zama tsintsiya ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Galadima Kiga. To, bisa ga maganganun da ka yi da kuma abubuwan da ake jin jama'a na yi, to shi dama mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle, shi shiga ta APC ba ya shiga da wani manufa ba, ya shiga da manufar ci gaban mutanen jihar Zamfara da kuma ita APC baki ɗaya. To ai na gaya maka wancan lokacin, a yau duk wanda ya shiga jam'iyya babu wani tsari da za a nuna mai a ce gashi gashi da sauransu. Wannan jam'iyya ya shige ta ne da niyyar ya raya ta, dan ya san shi ma dan APC ne tun asali, saboda wasu dalilai ne yasa, kuma dalilin ma da yasa ya yi tsaye da sai ya shiga APC saboda akwai wasu abubuwa da dama wanda jihar Zamfara ba ta samu su. A matsayin shi yana opposition party, ka san akwai abubuwa da dama wanda sauran jihohi suna samu, wannan ba a samu. To yana cikin dalilan da ya sa mai girma gwamna ya dawo. Sannan mu har yanzu daga sama, kamar yadda ka san an ce an ba shi jagoran jam'iyyar APC, har yanzu shine jagoran ta. Iyaka babu wani, duk wani da kake ji irin 'yan kazagi ne, ba wani da ya zo ce ma Matawalle dole sai ya yi kaza ya kaza.
Yan
Kamar yadda ka ji uwar jam'iyya ta ce akwai 'yan tsare-tsaren da za a zauna don a hitar da wa'anda aka ba mukamai na jagorancin jam'iyya. To ka san duk mai hankali ya sani, tun da mun taho mun same su, dole cikin kashi 70 za a samu masu kashi 30 ko 40 wanda za a ɗan wawwatsa masu.
Kana ganin bai wasu kaɗan ba, la'akari da cewa kun isko siyasa ce mai gida sama ga bakwai, gidaje daban-daban, kuma kowane daga cikin gidan nan Kakkamance yana da tasirin da yake da shi ga siyasa. Sannan gwamna ƙari yake so ba rage ba. Shi ya kai shi APC.
To
Ina so ku lura da wannan.
To ne kullum ina son mutane su gane muhimmanci 'yan siyasa ba ta da gida-gida.
Tana da.
A'a, sai ka ce min saboda
Don kai yanzu kana siyasa APC ne saboda Matawalle, ba don wani gida ba. To kaga akwai gidan da ka hito.
A'a.
Gidan siyasa.
Da aka ce muna duk yanzu Zamfara State ana APC kan Matawalle, hatta da waɗannan da an ka isko, saboda shi ne jagora.
Mun yarda da jagoranci, amma kuma ba a rasa ra'ayi na gida.
A ra'ayi na gida, wanga zai jawo wanga, wanga zai jawo ga wanga, za a ta yi shi ma wannan da aka yi gida ne, ai wurin ina zai kai ƙarshe gidan Matawalle za. Don duk wanda aka ce an ɗauki jagoranci na abu an baka, to duk wanda da zai je ya gida gida don ya zo ya tsotso ya dawo ya ba waɗannan. Maganar shi Matawalle baya da gida gida, shi kowa na shi.
Eh, amma dai ka san baka raba siyasar da gida gida ai. Shi nake so ka fahimta.
Abun da nake so ka gane, ku mutane wanda ba siyasa kuke ba, to alal misali suna cewa jagora jagora, cewa ba ta yiwa a zo a kashe. To sai maka misali da Ahmed Sani Yarima Bakura. Duk wanda yake siyasar da ta taso na 1999 to date, wa a jagoranta?
Yarima.
To da Yarima ya zo na taya da ya gida gida, at last da aka tashi shi kuma ai yana da irin su Malam Kala, irin su wane ne kaza, da mai da jagoran su da suka faɗi Abdulaziz Yari da zai ta yami, ya ce shi ne yanzu shi ne jagoran APC, ba Yarima ba, saboda Yarima already ya daɗe da zama tsohon gwamna. To shi kuma yanzu shi ne jagora tun da jam'iyyar ba ta da gwamna, shi ya fasa gwamna da sauransu. To yanzu misalin da so in gama, to yanzu jam'iyya, gwamna ya shiga cikin jam'iyya, magana a ce wani jagora wannan da su gane Matawalle shi ne jagora. Sannan magana gida gida, Matawalle bai nuna cewa wani ɓangare ba. Matawalle ya ce su taho a haɗe a ta yi. Ni eyes witness ne, yadda na ga Sanin Jaji da mutanen shi, su Aliyu MC, su wane ne, sun zo, Matawalle ya riƙa su. Sannan ni mun zauna da Matawalle ga wannan tahiya tamu ta Matawalle Project, ya ce muna to ina kira gare ku da mu da za mu je mu shiga cikin mutanen nan, mu abin da muke kira gare ku, Zamfara dai tamu ce, kuma duk wani dan Zamfara da za mu je mu sama, duk abin da muke so ku nuna masu hali mai kyau, kuma a yi ƙoƙari a jawo su su zo kusa gare mu, ga ku nuna musu bambance bambance. To kaga mutumin da ya nuna ya shiga da niyyar a taimaka mutane, da ya ce duk yan jiha ne a yi, to me Allah ya shi.
To yanzu a ɗaya daga cikin issue da nika son in raising maka, a kuna ƙoƙarin ga hirar da kuka yi da muka yi da ku kwana 2 da na wuce, kun yi ta jaddada wannan matsaya, musamman shi chairman ɗinku Shehu Je yana magana duk wanda ka siyasa a jihar Zamfara Yarima ya haihe shi. So amma wani ya jawo hankalin mu cewa ku a tambayi ɗaya daga ko shi Shehu Jan ko ɗaya daga cikin ku wanda ya dawo, shin da kuke ta gorin cewa Yarima shi ya haihuwa a siyasance, shi bai da wanda na haihe shi a siyasa? Ya ba da misali, ya ce irin su Ibrahim Ruwan Ɗorawa bai isa ya kira su yaran shi a siyasa ba don sunayen shi, irin su Mai Buhu Gumi, shin su sai su zo su goranta mai cewa 1999 su suka yi tsaye, Allah ya tsaye ka zaɓe shi gwamna?
To sorry to say, duk abin da an kai 1999 to date da mu aka yi shi.
Amma dai ka yarda su masu gidan shi ne a siyasa 1999?
Masu gida a'a, Mai Buhu Gumi, Ruwan Ɗoruwa, barin gama ai tarba ba ta ne.
A sha ka an sami tambaya ta kai tsaye, yadda ake ta ikirari cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yarima shi ya haifi duk wani ɗan siyasa daga tunkaro a jihar Zamfara yau, da su Abdulaziz da su Mamuda da shi mai girma gwamna Matawalle yanzu, shi ne suka ce to a dawo da ku cikin hankalinku, mafi yawancin ku 1999 kun san me ya faru. Ai shi kan shi in ana haihuwa ga siyasa, haihuwa shi an kai, domin akwai waɗanda sun ka tsaya mashi, Allah ya tsaya mashi, kuma suka yi mai abin da sun kai mai zama gwamnan Zamfara, shi ko sai su goranta mashi.
Akwai differences between abun da tafiyar Ruwan Ɗoruwa da Mai Buhu Gumi bisa ga tafiyar waɗannan wa'anda mai girma tsohon sanata, tsohon gwamna. There is difference. Wani an kai maka washin
To yi mana fashin baki, shi muka son mu ci.
To alhamdulillah.
Na.
To kaga 1999 muna tare da Yarima, ni shugaban samari ne, duk abun da an kai up to date da mu an kai shi har zuwa yanzu.
Shin akwai kayan da sun taka rawa wajen zama ne gwamna?
Sun taka rawa A kan bisa wasu alƙawulla wanda sun sani mun sani.
Mun yi ai ba mun ce ba alƙawali.
Sannan ni irin su mai buhu, mai buhu ba mai gidan Yarima ba ne ga taya.
To ana ce ma yaron Yarima ne?
Ana ce mai yaron shi ga taya. A sai ka ce min Alhamdulillah.
To me ya hujja?
Duk mutumin da za a ce an baka ɓangare guda ka je ka kawo kuma a sallame ka, ta ina ka zama mai gidan wannan da ya sa ka aiki ya baka kuɗi ka ta yi shine mai gidanka.
To shi kuma ruwan ɗoruwa misali cikin misalan da sun kawo.
Ruwan ɗoruwa an sa shi Ciyaman na fati na jam'iyya.
Dattijo Alhaji Ibrahim.
Sa'annan ya sani mun sani mu ga lokacin ko ni adda arzikin da aka gare shi ina iya alkawali da shi na cewa mun yadda za mu inda baka iya kawa za mu baka kuɗi in an gama ka biya mu. Ai shi ruwan ɗoruwa matsayin uba yake ga Yariman Bakura, amma ga siyasar jihar Zamfara bai cewa akwai wani abu da yi wanda Yarima bai yi shi ba. Dai yana zaune muke zuwa mu yi kamfen a dawo mu same shi gida.
To yanzu gashi dai ana ta turka-turka kuma ana ganin cewa waɗanda mai daraja gwamna ya tsallaka da su daga cikin jam'iyyar PDP ya tafi da su, akwai yiwuwar wanga sabon tsarin da za a yi wasu daga cikinsu ba za su samu abin da suka so ba na biyan buƙata siyasance, musamman mukaman gwamnati. Ana ganin yanzu gwamna hankalin shi zai karkata wajen ƙoƙarin ya ba su 'yan jam'iyyar APC da Isco Comfort don kada su bashi matsala. Shin ya zai yi da haƙƙin waɗanda suka haƙura suka bi shi zuwa jam'iyyar APC?
To, alhamdulillah, dama ina son irin wannan tambaya.
A zo wurin.
To kaga duk wani ɗan jam'iyyar PDP na gaskiya da waɗanda suka taho tare da mai daraja gwamna zuwa jam'iyyar APC a munga, muna ma mai girma gwamna ɗarihi ɗaya zuwa biyu. Mu yawanci duk waɗannan mun kai ƙarshe ba ana bin mai girma gwamna akan mukami ba ne, ana bin shi akan nasarar shi. Saboda in yanzu aka ce waɗancan masu kwaɗan a ba su mukamai, munan da an tare shi a ce muna kwaɗan mukamai, ai ka san ba Ai haka ji.
Amma don me aka siyasa? Ai ina ganin siyasa ana yin ta ne don ribar da za a samu.
To,
Kuma mukamin da ɗaya daga wasu, yes.
A ai yawanci aka ga ko yanzu ai mai girma gwamna, ai ka san gwamnati faɗi gare ta. To kuma waɗannan To don haka mu mun ba mai girma gwamna dama cewa ya ɗebi wa'anda zai ba su ya ba su.
Amma kuma an mata nauyi akwai matsala.
Mu muna nan da mukami, ai kacin bancin mukamai akwai hanyoyi, akwai kwangiloli, akwai menene. Mai girma gwamna ya san mutanen da na wahala da shi kuma ya san mutanen da ka alƙawari da su. Mu abin da muke so a kwantar musu da hankalin su, su gano ba an shigo ba ne da a cutar da shi. To mu mun san mafi yawan wa'anda an tare da mai girma gwamna ba ana tare da shi ba ne akan mukamai. Duk mukamin da ya ɗauka ya ɗan ba wa'anda annan mu alhamdulillah, mu abin da muke nema nasarar shi.
To kiga ina gaskiyar zargin da suke cewa rashin wani katakus da gwamna ya jam'iyyar PDP, babu wani aiki na kirki wanda za a iya nuna ma al'umma, shi yasa ya gudu ya bar jam'iyyar PDP ya faɗa jam'iyyar su ta APC. Ana magana har yanzu ihu kuke ba ku da wasu ayyuka waɗanda suka taɓa rayuwar talaka waɗanda za a iya nuna ma talaka a iya convincing ya zaɓi jam'iyyar PDP.
A wannan maganar banza ce.
To me abin magana ƙwarai?
To magana ƙwarai, zan fara yi maka magana ta farko kafin ma mu je ma cikin ƙauyuka da cikin garin Gusau.
Bismillah.
To To muna son duk talakan Zamfara shekara 3 zuwa 4 mai girma tsohon gwamna yana muna alƙawarin cewa jihar Zamfara duk shekara da an zo wurin bayani maganar aikin hajji ya ce ai mutanen Zamfara cikin hilin jirgin ku za ku hana tashi, amma ko share wurin ba a taɓa yi ba.
Ai talakan Zamfara na jinka. Kiga ana magana aikin da aka yi.
Aiki an gani yanzu ka je ka gani aiki
Filin jirgin sama, ana magana talakan Zamfara mutum miliyan 5.
To bari in gama, duk mutumin ƙwarai kuma duk abin ga dole ne mu yi comparing abin da ke ƙara daga jiha. Duk talaka yana son a yi wani abu a babban birnin jihar su wanda zai maimakon a ce sai mun shiga yadda lokaci ya ɓace ta insecurity ɗin nan, abubuwa da za su taso mana na tahe-tahe, a ce sai mun bi hanya mun je Sokoto ko mun je ina, hatta da birnin Kebbi tana da airport, hatta da nan Katsina.
Ai ta tsohe ku.
A to tsufa
Katsina ta tsohe ku. Misali in kana ba da misali.
To ina gaya ma as moral time da ake lokaci da ya zo na yanayi, mu wannan airport din da mai girma gwamna yi mun ji daɗin shi kuma ya kashe muna alƙawarin da aka yi mana ana cewa za a yi za a yi.
Anya kana ganin talakan Zamfara zai da magana da haka?
A talakan Zamfara wanda ya san ciwon kai da ya san wannan abu ne mai mahimmanci, ko ba zai hau ba ɗan shi zai hau ko jikansa.
Ai
To mun ji magana airport, sai wani aiki wanda za ku tinƙaho da shi.
To yanzu Yanzu nan ma nan na sai ma kutanci. Yanzu nan ne cikin nan unguwar, in ka bi ta wurin 'yan katako ka buɗa kawai zaka nan an yi titi zuwa sakatariya, an yi an ratsa shi, an bi ta wurin gidan former chairman na primary board, an zagayo. In ka zo yanzu ga mu nan ta wurin unguwarmu, titin nan da aka bi ga gada can ana muna da sauransu. Sa'an nan ga yanzu baka da in ka zo government house ɗinmu za ka isko kawo ana local government.
Ga mutane wasu na ganin government house ɗin nan kawai ku kuna ta waito talakan Zamfara, me alaka ta da gidan gwamnati?
Wato ina
Gidan gwamnatin da gwamna bai ko kwana ciki.
A to alhamdulillah, yanzu irin yadda Zamfara State, kai na san kana yawan taye kuma ka san abin da suke ciki. Sa'annan duk nan jihar na asali ba zai so a ce an zo jihar su ba, an zo state capital din su, babu wani abun a zo a gani na gine-gine da za a ce akwai shi. Saboda Allah, to duk mutumin da ya san ciwon kanshi, wai sai ka ce a ni dan ba amfani da abu su wani ka amfani. To kaga hasada ta shigo. Abin da za ka yi
Ai percentage ake ɗauka.
To percentage bari
Yanzu yanzu misali, in ka ɗauki masu mu'amala a cikin gidan gwamnati, in ka dibi kuɗin da aka kashe ma gidan gwamnati akasin abin da ke da buƙatuwa ga ilimi, kiwon lahiya, ruwan sha, aka ɗauke su aka zuba a gidan gwamnati, mutum nawa don Allah ke mu'amala a cikin gidan gwamnatin nan da aka zuwa ma wa'annan biliyoyin
To bari in gama biliyoyin kuɗi da aka sama kai, abin da gwamna yamma muta talakawan jihar Zamfara a wanda ya shi a gaba in gama.
A Mu gama da wannan magana, ai za mu tai ga wayan ɓangaren ilimi, kiwon lafiya.
Ina so in gama. To ina so in gama a kiwon lahiyar da ka kawo, wanne irin wurare an ne abba aje an ka gina ƙananan asibitota ba?
Za mu zo ga wannan, an sami wa ga tambayar cewa talaka nawa na Zamfara ke mu'amala a gidan gwamnati?
Ta Wallahi mafi yawanci talakawa, sai ka ga 'yan masu arziki da menene mai, kaga masu wanki da guga din wurin cleaner din menene, masu kula da yankan shanu, masu da muta. Sai in shiga cikin gwamnati house in ga mutum 50 duk 'yan talakawa ne, kuma suke umana kullum. Sai ka zo ka yi da mutunci ka, ana ganin ka tsare ka, amma sai ka ga ya latsa ya shiga. Za a ce ba su umana, maza da mata ga suna. Ai mutum bai san abu ba ne zai zo ya ce a'a ai kaza kaza masu menene. Ka shiga cikin gwamnan house ka gani, duk wa'anda mafi yawancin ma'aikatan 'yan talakawa ne. To wani irin abu da za a ce kaga in baka san abu ba, lamari in kana shiga ne za ka sani, amma in baka sani ba za a zo ka ji mutane wa'anda ba su ci gaban gwamnati, ba su san abin da ake ba. Yanzu zan maka misali, wani ma da nan gidan nan ne wurin gidan talabijin ɗinka, wani bai san da kake ta da abu ba, zai koma can yana wasu maganganu na banza, maimakon ya zo ya zama ai zuwa bai gani ba. To ka shiga gwamnan house din ka ga wa'anda ka aiki yan wa da wane ne.
To bayan gidan gwamnati, me kuke tunƙaho da shi?
Muna da tinkaho da cewa ka kowa ya san yanzu irin matsalar da muke ciki ta kaga mun gina abin ga otal nan da aka yi ginawa bayan sakatariya.
Wajen High Court.
Eh, kuma ga abun ganin muna gyara hall din mu duk yawanci Na JB Secretariat da wuya ka samu hall irin shi a nan na Zamfara, Sokoto, Kebbi.
Na JB Secretariat.
Ka gane? Sa'an nan ga ƙananan ɗakunan magani da an ka gigina ko ina, saboda in mace ta samu matsala ba sai an rushe a ci a je Federal Medical ba ko a je ina, ga asibitota nan an yi. To wanda irin
To amma asibitocin na an ce kamar aikin baban giwa ne, because babu mazaɓa a jihar Zamfara wadda ba ta da irin wannan karamar asibiti. Maimakon ku yi amfani da wa'anga kuɗin ku sai magunguna a gyara wa'anga asibitocin da akwai, a ɗauki ma'aikata, sai kuka zo kuka ƙara yin wasu asibitocin a mazaɓu again. Sai zan ka zo ga mazaɓa biyu da asibiti biyu ko uku, amma babu maganin sha, babu ma'aikacin gwamnati, ba ma'aikacin kiwon lafiya. To me an kai kenan?
To ka gani, alhamdulillah, dama yana so ka taɓa wurin. Ai ka san waɗanda asibitocin da an kai, ai modernizing ɗinsu ba irin wa'anda ka sani ba.
To me yasa ba a modernizing su?
Waɗannan ai ka san ginin da na yanzu, in ka zo ka taɓa bulo ka fara sai ya rushe, ko ka taɓa tsarin da, amma an riga an yi design ɗinsu uniformly, duk iri guda faɗi. Ba ta yiwuwa a yanzu akwai wata local government ba ta da irin wannan. An zo an ce an ba da aiki za a je a yi wata local government, wata local government kaga an zo an wasa an wasu gini, saboda mai girma gwamna yana so duk abin da zai ma jiha ya zama to kowa ne an mai iri guda. Kaga a ce wani ai yana da tsoho a jiha gyara mai, wata magana ce, tunda ba ka zuwa kai ma dan ƙauye wani abu ya je ga wani ya mai da abu shi. Sannan tsarin da mai girma gwamna ya waɗannan asibitota, Kowane asibiti an sai mai ƙananan motoci na ɗaukar magani. Sannan kamar yadda ka ji na gaya ma farko, unhwanin mai daraja gwamna ya koma APC saboda ya samu ikon shiya da gwamnonin APC da suke samu. Akwai provision da an kai wanda za a ɗaukan mu asibitotan malaman asibiti maza da mata ko na asibiti, sannan za a sa magani kyauta in dai mace ce wurin haihuwa ko ƙananan yara. Mai daraja gwamna ya ce za a sa enough abin ga. Sannan yanzu ma akwai karewa da karo, akwai injinin da za a rinka yin magunguna. Already Zamfara tana da shi tun shekara 10 zuwa 8, yana nan a cikin store. Mai girma gwamna ya yi inspection din shi, ya yi menene, kuma ya ba da dama ana nan za a gina wurin da za mu rinka production na magunguna a nan jihar Zamfara.
Kigan, a al'ummar Zamfara suna zargin rufe makarantun kwana da kun kai saboda kun kasa ne na ɓangaren iya ciyar da su, shi yasa kuka laɓe ga matsalar tsaro kuka sa aka rufe boarding schools. Me za ka ce?
Abun da zan ce, alhamdulillahi rabbi alamina, ai sai kai compare. Yanzu an ce in gemun dan uwanka ya kama sai ka sha maka naka ruwa. Ka je Katsina, ka je ina, yanzu hatta da Birnin Kebbi sun kai mutane. Ai ba zai yiwu ba kai dan ɗayan ka dawo. Abin da gwamnati ba ya ci to shi ɗaya ne suna secure, to ɗayan wanda Allah ya bashi hakki ya mine ne. Magana a je boarding yanzu, kamar yanzu kai kana ɗaukar yaro moriki ka aje.
Man da dama ai dole canza kai shi. In nace in ban da hali.
A a ai ga aka ji.
Ai ina magana ɗayan talakawa waɗanda.
Ai yanzu mai girma gwamna ana nan ana making provision wannan kowace local government dan yaro ya kai dan shi ya dawo. Yanzu da aka wasa ta bayan katanga a kwashe yaro 130, sai an bari abu ya lalace. Ai duk wanda bai supporting mai girma gwamna akan cewa yara su dawo gida ba, to maki Allah ne, bai son jihar Zamfara kuma bai son gwamnati, ci gaban gwamnati. Ai wannan shawara mai kyau. To mi dai ne kuɗin da za a ci da su, gwamnati tana ya ɗaukar su ta ba da su kyauta ko ga malamai a biya mutane hajji ai kaza. Ai gwamnati ba ta tunanin wannan, duk wannan tunani ba na gaskiya ba ne.
To kun zo kun gaji rashin biyan jarabawa WAEC da NECO. Gwamna ya faɗa ma duniya cewa shi zai ɗauki matakai na biyan bashin da tsohon gwamna ya bari na jarabawoyin ɗalibai kuma a ɗora. Sai gashi bana an yi ta kikikaka na gwamnati ma ta biya WAEC da NECO.
A a baka da labari.
Shi ne ina gaya maka an yi kikikaka sai da aka kai ruwa rana aka fara kiraye-kiraye sannan gwamnati ta iya biyan kuɗi yara su zauna NECO. Shin baya ga ma biyan WAEC da NECO, me za ka iya ta gaya ma talakan Zamfara cewa gwamnatin nan ta mai a ɓangaren ilimi?
A ɓangaren ilimi, gwamnatin jihar Zamfara, kaga dai kai ma shaidu ne, an biya wa yadda ne ko an zauna.
An dai rage bashi.
A to shi mutumin da ya zo wani ya ci bashi, ai mutanen jihar Zamfara in suna da wani tunani, kowane wata ana cire ma gwamnatin Zamfara it is 1.8 ne ko 1.4 biliyan bashin da tsohon gwamnati ta biya.
1.4 billion bashin tsohon gwamnati.
To mutumin nan ma har yana iya daurewa ya yi albashi, ya yi wasu abu ko a ɗan kyautata. Ai ya kamata mutanen Zamfara a gaya ake ma mutumin nan yake iya ya biya mutane. Ai wannan jaye-jaye ma bai taso ba. Eh, kowane ne mutumin da ya zo kuma wasu ana ce mutum bai magana dan ka biyo hanya kuma ya sa'annan mutanen nan da daban mai wannan abu su ne ka biya ta suna mai bitar da kulli. Akwai wani abu da ya samu yana biya, an daɗe na zaizayar ƙasa, an ce a biya shi wajen 8 biliyan kuɗin ecological, an ba da approval, an ba shi biliyan.
Kuɗin ecological.
To mutanen nan kuma sai su bi suna ana a kawo. To in bai tunanin ya koma ba a gama a kashe gami ya aka so yi.
Su wayannan mutane
A wannan ba su so ya dawo.
sai su su hana a bashi kuɗin.
A ba wani mu a ni na tabbatar mun sani, kuma sai dai su in ba su faɗa haka ba, in ba haka ba sun san ƙarya suka abu ne buɗe.
Wannan zargi ne kake ko ka tabbatar da shi?
Sun hana a sakan mai kuɗi saboda ba a so ya shaɗa ko ina. Amma da yake zuciyar shi mai kyau ce, yana tare da Allah, ya san abubuwan da yake yi, to shine abubuwa suke ta zuwa zuwa har ya kai wajen da yake.
To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan shirin. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau Cika Abubakar Kigan, wato darakta na watsa labarai na ƙungiyar nan ko kuma tafiyar nan ta siyasa ta Bello Matawalle Project, wanda suke ƙoƙarin faɗakar da al'umma da ilmantar da al'umma akan hubbasar da gwamnati ke yi domin kawo sauyi mai ma'ana ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Cika Abubakar Kigan, darakta na watsa labarai na tahiyar nan ta Matawalle Project, wadda suka kafa domin ci gaba da faɗakar da al'umma akan hubbasar da gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Muhammad Matawalle suke yi. A in muka dawo yanzu, ana akwai masu hasashen cewa wannan tirka-tirkar ta siyasa da ake yi na ɗaya daga cikin abin da suke ganin zai karkatar da hankalin gwamna wajen concentrating ga ta yadda sha'anin gwamnati. An koma komi ya zama siyasa, ana ta rabon tsare-tsaren rabon mukamai, ana da yanzu in an gama wannan, gwamna da gwamnati za su kanci magana congress na jam'iyya, in an ka gama tsaye da shugabanni, maganar alamin na tsaye da 'yan takara. 2022 shekara ce ta siyasa kada, domin daga watan Agusta, watan 8 na shekara mai zuwa ma aka sa ran a fara tsaye da 'yan takara, wato party primary. So ana ganin yanzu gwamna hankali ne kaco kam zai karkata ga harkar siyasa, ya bar sha'anin shugabanci, kuma a dubi matsalolin da sassa daban-daban na gwamnati suke ciki. Me ya ra'ayinka a wannan?
Gwamna mai nazari, mai fahimta, mai tunanin hangen nesa da zuwa da dawowa. To kasan amfanin a ce mutum na gwamna mai natsuwa. Mai girma gwamna yana already akwai tsare-tsaren na gwamnati wanda yake son yi na ganin jihar Zamfara ta ci gaba. Kuma lokacin siyasa da ba ai ka san amfanin a ce an kawo shugabannin jam'iyya. Kuma da yake shi gwamna duk abin da yake bai katsalandan ga harkar jam'iyya. Kamar yadda ka san kowane ofis akwai ma'aikata, su permanent secretary, su kwamishina, za su yi abin da aka kawo mai diba. To gwamna, ni na san da cewa gwamna ba zai raba hankali ne bai mai da hankali ne a harkar siyasa. Duk abin da an kai zai bar jam'iyya, uwar jam'iyya ta yi ta kawo mai a yi abin ga. Duk masu tunanin cewa zai raba hankali ne, wannan magana ma ba ta taso ba.
To na biyu, hujjar da suka bai, ya zai yi da firijin jam'iyyar PDP? Sannan inda ma a ce mataimakin shi ya dawo jam'iyyar APC tare da shi, da za a ce kila yana iya bar mai lokaci zuwa lokaci, yana iya bar mai jagoranci wanda shi sha'anin gwamnati, shi ya harkar siyasa. So shi da mataimakin shi sun raba jiha siyasance. Sannan kuma yanzu ga pressure, ana zargin jam'iyyar PDP za ta maka shi kotu, zargin cewa ya tsallaka zuwa jam'iyyar APC bayan kotun koli ta ba shi kujerar gwamna ne saboda jam'iyyar PDP. Ya gwamna zai da waɗannan matsalolin, ko rigimar jam'iyyar PDP kawai, jam'iyyar da baro?
A'a, ai PDP yanzu ba kowa.
A ya zaka ce ba kuwa?
Ba kuwa, to ka ga
Gudan mataimakin gwamna na cikin jam'iyya ka ce ba kuwa?
To mataimakin gwamna ai ana ai kasan in aka ce ma ba kowa, mutane na kula da suwa da wane ne a can.
Mataimakin gwamna gare su.
To mataimakin gwamna a jiha, ai ko yanzu nan a ce an ba ku makamai, ana kula da shekarunka da personality ka da hulɗarka da jama'a.
Anya wayannan suna ta ga siyasa?
Da mu'amala Suna da
Ai maganar tasirin mutum ake yi siyasance.
To tasiri ta bari ka san ni abin da ka so ga min dai, shi mai girma gwamna bai da matsala da mataimakin gwamna.
Mun yadda yadda kuke faɗi.
Mataimakin gwamna matsayin kanin shi yake.
Na.
Ya ɗauke su ka uwa ɗaya uba ɗaya. Da haka magana mataimakin gwamna kamar ne mana ita babu da problem da shi.
Kai ka kawo cewa jam'iyyar PDP ba ta da kowa a jihar Zamfara.
Eh, eh.
To kuma ina ganin kuskure ne jam'iyyar da adda mataimakin gwamna da ɗan majalisa na House of Rep.
Ba su da ba su da ɗan majalisa.
Muna da ɗan State Assembly. A Kabiru Classic ya faɗa ma duniya.
To Kabiru Classic tun da
Yes, muna da a nan ma majalisa ta jiha an samu guda da ya tokare Sale Zurmi ya ce bai zuwa jam'iyyar APC.
a a Sale Zurmi ni na gane wurin wanka a naina
Akwai su ire-iren su Shettima Rijiya suna malam ga hirar shi nan a BBC ya faɗa bai zuwa. Ai ƙarara take ƙwarai ku tana yawo ga shahin sada zumunta.
yoshi. A ni wannan ta Kabiru bibi ta Kabiru Classes.
Yanzu sannan ga ire-iren su Shettima Rijiya duk suna nan sun ƙi barin jam'iyyar su ta PDP.
To a to ta barka da aka ji ba ta da kuwa da irin canci malija wa a gare ko yawo kan gafi da yake yawo.
Misali, to ya zaka dubi cewa PDP ba ta da kowa a jihar Zamfara? Kuskure ne kuna duk siyasa kuna cewa a gare su.
A to ai magana gaskiya, to canci malija na rantse da Allah na bi ko rijiya bai da kuwa in ba matar shi da ɗayan shi ba.
To ina sauran jigogin 'yan majalisu na jiha da na tarayya?
To jigo a haba na ɗan majalisu mu dai nan na cikin Gusau, duk inda mai girma gwamna yake yan majalisun musulmi shi Tsafe ma haka, Bungudu ma haka, Maru ma haka. To don haka magana a ce waɗannan kasan barin gama akwai wasu 'yan tsire-tsire in abu ya tashi ga a ce wai ai su ma suna son su yi tasiri don a ce su kaza kaza da sauransu. Yanzu ina so in maka misali ga Kabiru Classes. Kabiru Classes tun da ya ci ɗan majalisa ya tai Ana kira man shi ko zuwan shi nawa a Zamfara.
To ai ba constituency shi yake ba, balle ka san ko nawa ya zo.
A ya
Ai kai ba mutumin Mafara ko an ka ba ne.
Muna ai ya dawo Gusau, gidan shi da kowa yana Gusau.
Ina so ka gane ai siyasa shi ta Mafara da an ka ba Gusau ake yin ta.
To ba muna tare da wanda ayan can ba, tun da kawar mutanen mu ne, muna da majalisa guda muna tare da shi. Ai kaga wannan kikir majalisa guda da shi kana bi kana da labarin shi. Ba wani abun da za ka ce ko ba ai ya bar constituency din nashi ya dawo.
Shin me zai faru yanzu in PDP ta kai gwamna kotu?
To PDP ba ta da hurumin da za ta kai gwamna kotu.
Hujjarsu shine PDP kotun koli tabba mulki ba Bello Matawalle ba.
To in mai faɗi bai da hankali, mai saurari bai da hankali. Ka taɓa ganin an ba fati gwamna bancin inda ana ba fati matsayin gwamna, to wa zai mulka? Ai kotun koli ta ba da mandate ɗinta ga wanda ya takara ga jam'iyyar PDP. Saboda in ka tsaya ka kwantar da hankalinka ka gani, ai sai da an ka tambaya waye na ɗaya, waye na biyu, waye na uku. To kuma bari ma in maka wani misali na nan na biyu nan ne a ɗan majalisar ɗan Sadau, ai mai zuma.
Yana da
To da ba a ce a ɗauki wani abu in an ci na biyu ɗin jam'iyyar da ta zo
To ai shi ya nuna aka nuna ma jam'iyya an ka ba.
A.
Shi yasa ba ba PDP ba a ta Kudu.
Mutunan da ya ci, barin gama, ai ba jam'iyya aka ba ba, jam'iyya na kawo, barin gama.
Da aka je labai abin da hukuncin na ya ce dan takara na jam'iyyar da ta zo ta biyu shine candidate of second runner party a turanci. Shi yasa PDP aka kasa rantsar da ɗan takarar PDP a Maru ta Kudu saboda ɗan NRM ya zo na biyu ga yawan ƙuri'a.
Na ina?
Maru ta Kudu nake ba, shi yasa wanga honorable Dan Sadau ya tafi majalisa ƙarƙashin tutar jam'iyyar mai zuma.
To kaga yanzu ka kawo kanka. Ai da an ga ce an ba PDP gaba ɗaya, to za su zo sai da kwasu mutanen ta kowace lokacin gamin ta zo da shi. To ai da an ka zo nan ɗai kansu ya isa ya ba wanda bai iya fashin baki ba ya gano cewa ba jam'iyya aka ba ba, wanda ya ci ƙuri'u ne ya ce yake zuwa. Don haka magana su je kotu, ai in zaka saurari wani fashin baki da aka yi ga Kaduna Liberty TV, ai an bu daga da goma sanata ya yi magana ya ce ai su sun shirya za su je kotu, sai an ka yan mai bayani dalla dalla ce ai wannan da kace kaza zuwa kaza ba shi ba ne. Ana ba mutum mulki a kan wanda ya takara a jam'iyya. Ai ba za a ɗauka in an ka ce ba mutum an gaba ba, to in jam'iyya mutum ce, jam'iyya ba mutum ba ce, jam'iyya ba za ta iya gudanar da mulki ba. Duk wannan mutumin da ya takara akan wannan shi zai ɗauki mandate ɗin shi zai yi abin da zai. Da haka mu ba mu cewa muna ja kaza kaza, muna jiran su je. Ai wanda bai je bari ba ya jiho.
To yanzu ya za ku yi da Sanata Kabiru Marafa, shi ma kotu ya da ku kuma kuna jam'iyya ɗaya?
Wannan yana jama kai ne yana son kotu ta kore shi ne ai.
Ya kotu za ta kore jam'iyya? Kotu ba ta
A to ai bari ga ma tsarin kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC sun riga an zauna an tattauna, duk wani da adda matsala a jam'iyyace akwai uwar jam'iyya ya kai ƙorafai ne a je a zauna a yi sulhu a abin ga. Tsarinmu na jam'iyyar APC ba mu gana zuwa kotu-kotu, akwai dattawa, akwai komi, duk matsalar da an gare ka a zuwa zauna. Sannan muna kira da shi wannan tahiyar ta Muhammadu Bello Matawalle ba ta zo ba ne don ta yi insa insa ko ta yi jayayya da mutane. Ta zo ya shiga wannan jam'iyya da ya taimaka mutanen jihar Zamfara, kuma Matawalle shi ba da wani da ya riƙe kai ne. Don haka muna kira ga Sanata Alhaji Kabiru Marafa, Matawalle dai mutumin shi ne, ko da an ka fara gwamnatin gani shi an ka fara, kuma duk wani abu da ya ji ko mene ne ya kwantar da hankali ne a zauna. Matawalle abokin shi ne, Abdulaziz abokin shi ne, su bari a zauna a can da jihar mu gaba. Mu ba mu son wani tashin hankali tsakanin su, shirin su can da suke yi babu mai shiga tsakanin su. Don haka duk wani abu da ake na a ce kaza, Kabiru Marafa ce kaza, wane ne a ce kaza, yanzu ba ga taron da aka yi a Kano ba, inda duk za ga Abdulaziz Yari tare da shi mai girma gwamna tare suke. To illa ma Marahon na nan tare za ka gansu. To ina kai za ka je ka sa kansu? Ai kaga wannan matsala nan da za ka ce ka shiga tsakani duk bata taso ba. Mu dai kawai da kan ji Yarima ya ce ba a shiga tsakaninsu, abokai ne. To kuma mu a har yanzu mun san cewa da Kabiru Marafa da Abdulaziz Yari da shi mai daraja gona, mun san atlas za a zo a shirya don dai a taimaka ma jihar Zamfara ta ci gaba.
To yanzu Ya kake kallon makomar siyasar APC inda an ka dosa, musamman yanzu kun ɗauko guguwa ta gidajen siyasa daban-daban an haɗe, kuma kowannensu yana da ƙuduri da guri na takara? Yanzu aƙalla a cikin jam'iyyar APC ba mu rasa mutum tara mai gurin takarar gwamna. Ga gwamna ya shigo ce shi ma. To waya kake ganin za ta kaya? In ka ɗauki kujeri na 'yan majalisu, kujeri na sanatoci, masu son su suna da yawa, kuma kundin tsarin mulki bai ba da hurumi na automatic ticket ba.
A'a,
To ya kake ganin za a yi?
a'a, ai ka san mu yanzu ko gobe an ka ce a zauna a zo a yi primary, mun san cewa ba mu da matsala ga Matawalle. Sannan tsare-tsaren da aka.
Kana wagga magana ku yanzu ko membership ba ku da baban gida dan kana jera maimaita wannan. Hatta da gwamnati tuta an ka bashi bai da kati. Ya ce to waya kuka tinkawo kuna kiran kanku yan APC, ba ku da membership ba, kuma tuta ga konan bakin ran da ba ɗin tuno da ana sai da ita.
To wanda ya ce ma bari in gaya ma, ai ka san wanda bai da biyayya ga shugabanni. Mu ba za mu je mu ɓaci shugabannin shi ba. Sannan tuta mutanen da na zo aka rako aka ba mai daraja gwamna tuta.
Ka ji mai baban gida ke faɗi cewa kun zo kuna ihu cewa wai ku yan APC ne kaza kaza, tun daga mai girma gwamna har kuma biya ba mai katin jam'iyya ba tun da ake sannan na mai misali an bashi tuta, ce to tutar da kuna rana ba tutar da ana sai da ita.
A na da To yana aka to ai ba in ana ba da tuta nan na ba ɗin Tudun Wada, ai Matawalle ya haƙa ne a ba shi tuta nan na ba.
A bai ce an bashi ba, ya ce in ina ma son tuta shi zai ka samu mai ita ya kawo mai.
A to
Ai ba tuta a siyasa ba, zaman ka na dan jam'iyya shine ka mallaki katin jam'iyya daga rumfa da mazaɓarka, shi a ta bakin shi.
a a to be a to bari in gama shi an zama ne ba ɗan siyasa ba. Ai bari sai ka saurare ni.
To.
Ai ka'idar party na Najeriya, in ana so a karrama mutum, za a zo a jihar ka a kaddamar a ɗaga wanda za a ɗaga, a ɗaga mashi tuta. Wannan shine a alamar kamar an baka, kamar yadda kaga an je an ba sarkin Kano, an ba shi adda da menene.
Sanda.
To wannan muhimmancin wannan, me yasa duk Zamfara State ba a ba wanga lokacin ba an taba ba Abdulaziz tuta a nan ba? To me yasa yanzu ba a bashi ba?
Eh, amma dai shi abin da ka faɗi, wanda bai da katin jam'iyya bai ma kamata ya zo na ihu ba.
A a to an aka ce ai yanzu mataki ne na farko an ba shi tuta.
To yaushe muke sa ran mu ga an harba mai daraja gwamna kati sannan kuma biya baya ku biyo?
To alhamdulillah, ka gaya ma baban gida dan ba da duk to ka gaya mashi da duk mutanen da aka ciki da da aka ba mai daraja gwamna tuta, duk wani mai katin da ya APC na jihar Zamfara an soke shi.
A yana jin ka, ai program ne. A'a, wa ya faɗi wannan?
Ya a mai mala ya ce ya roshe komi, ai ba ka da labari.
A bai ce ya rushe kati ba.
Malam, bari in gaya ma.
Ba mu ji inda ya faɗa cewa ya rusa katin jam'iyya wadda a hannun mutane.
A to mu ai ba sai an hito an wani ba, ai ji ba, ai durba durban siyasa ba ka santa ba.
To
Ai da zarar an ka ce yau an ɗauki shugabanci an baka, kana da right ɗin da za ka zo kai kuma kai naka. Ai
jam'iyyar nawa bisa tsari ta taya na doka, ba ra'ayin mutum ba.
to ai dokar ce za ka ji dokar ce ta miƙa mai duk komi da za a raba membership da komi na
Maganar membership ba maganar siyasar jiha ba ce, siyasa ce ta uwar jam'iyya.
wani
Ina so ka gane don kundin rijista.
a yanzu ina da kundin tsari, one time youth leader.
Ba shi aka nuna na wace jam'iyya?
A ya na NPP kuma ita ce ta yi majin zuwa nan. Sa'an bari in gaya ma, ka yi tabbatun waɗanda suka zuwa suna kwashi faɗi maganar jam'iyyar APC a Zamfara, mu an da ita wani tsari da za a yanzu duk wani o'o wanda baka ji wani na ya zo ya hira da kai ma da an ce an kori Kabiru Marafa, ai ba ma dan abun gaba ne. Wani ya ce ma ai an bashi, an ce ma ai na kaza ne. To duk waɗancan abun da aka ba su irin wannan ne, irin wannan aka ba su gora ba su na shirme ne aka ba su, ba na gaskiya ba ne.
Irin wani to kana ba su da membership na party kamar yana shirme.
Yanzu na gaskiya zai fito daga mai girma gwamna. Mai girma gwamna ga katin membership na jam'iyyar APC shi a 001, sannan duk wanda zai biyo baya zai bi su.
To yanzu tambayar da nake so ka ansa min cikon wannan shine, ya kake ganin za ta kaya wajen rabon mukamai? Saboda yanzu ka ɗauki kujerar gwamna kawai, mai gurin takarar ta yanzu haɗewa jam'iyyar gada gwamnati da sun kai mutum 8 zuwa 9, sanatoci baka hanawa, kowa takara ka son yi. Shin ya kake ganin za a resolve wannan abu ba tare da an samu matsalar jam'iyya ta balle ba?
To alhamdulillah, ni dai na san ga tsarin da mai girma gwamna yi wannan tsari, ka san dai na ɗaya kayan mu je ko ganin wannan lokacin sai mai rabon gani.
Ƙwarai ko.
Wannan na Allah ne. Sa'an nan duk waɗanga muƙamai muƙaman da kake gani, already Allah ya riga ya rubuta wannan zai zamanto sanata ne, wane ne, kaza kaza. Sannan shi mai girma gwamna already Abun da ya ce shi baya da gehe, duk wanda ya cancanta ya tsaye ba ready a ce shi ya je dan dai a taimaka ma jihar Zamfara. Da haka wannan ni ina ganin a kan lokaci yayi ai da haka ce a rungun masu a tafi tare, a yi wahala tare, a tsira tare, a cin umarni tare. Ba ni ina ganin kawai da kaji an ce za a haɗa kai da aziya da wane ne da duk wani mai ji. Yanzu ba ga Sanin Daji ba mun kaɗa shi a jihu inda sun samu da abin mu za mu. Eh? Da na ga ai wannan haka za a ɗauko, haka za a ta babu wata matsala. Don haka ka cire mu APC, mu yanzu godiya duk wani ɗan Zamfara ya kamata ya gode ma Allah, ya gode ma mai daraja gwamnan Matawalle, saboda ya zo yana so ya kashe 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 da wani hitane hitane na jam'iyyar APC. Ba wani abu ba ne, iyaka abin da muke fata Allah sa akwai yawancin rai, kuma abubuwan da an ka shirya mutane su zamanto su zama za su yi shi tsakaninsu da Allah.
To tambaya ta ta ƙarshe, ya kake ganin tsarin shugabancin jam'iyya zai kasance? Ku kun zo da shugabannin jam'iyyar PDP cikin APC, kun isko shugabannin riko na jam'iyyar APC kun haɗe da su, ya kake ganin tsarin shugabancin jam'iyyar zai kasance kuma yadda za a yi ma kowane ɓangare daidai?
To kamar yadda ka ji an ce ai in shugaba da an ka ba riko ya zama ba gididi ba ne kuma bai da wani tunani, yana zuciya mai kyau, kashin da an ka ba mai girma gwamna zai zauna da mutanen shi. Ai ka san tsare-tsare na siyasa masu sauƙi ne. Za a ce wanga ɓangare kamar yanzu da kaji an ce za a yi an ba za a yi zone, kamar zone ne a ce wanga ɓangaren an ba su za su kawo chairman da wane ne, wanga za su kawo sakatare, waɗanda za su kawo. To ina ganin da yanzu zaman da ake yi da an kai ƙarshe su za su haɗuwa da suka kawo a kawo a kawo da aka yi a baya. Kaga wannan abu ne mai sauƙi, babu wani hitila ciki. Already mun yarda da mun ɗauki waɗanda mukamin mun yarda. To da an kai ƙarshe aka kawo, to nan ne muka fatan cewa waɗannan da za a ba jagoranci na jam'iyya ya zama kansu guda, ya zama mu dai ɓangaren mu na shi Matawalle ba mu da wani ra'ayi, wani duk waɗanda suka kawo za mu yi da su tsakanin da Allah, ba mu da wani tunani ko a ce a ai ba kaza kaza, mu ne da duk yan Zamfara muke, kuma yau sun san mu mun san su. To in muna son mu sa su ci gaba ba za ka kyamaci kowa ba. Abinda muke fata Allah ya haɗa kansu a yi ta tare.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Cika Abubakar Kigan, wato darakta na watsa labarai na ƙungiyar na ta Matawalle Project, wanda muka share tsawon minti 40 muna tattaunawa da shi akan al'amuran da suka jibanci rikita-rikitar siyasar jam'iyyar APC da kuma yadda yake gani za a walwale domin samu a ciyar da ita jam'iyyar gaba da kuma jihar Zamfara a gaba. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin domin ilmantar da al'umma ya fahimta ka akan wannan dambalwar da ake yi ta canjin shekar gwamna.
To, na gode Allah.
A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.